Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafar Aisha MB. Hawa kan stage Umar yayi, sannan ya soma da cewa, "Hello ladies and gentlemen, ina mai godiya da irin wannan bazata da kuka yi min. Na ji daɗi sosai. Allah ya saka da alkhairi. Sannan shi ma mahaifina, wato Gwamnan Musa Muhammad, ina so na yi masa godiya irin wannan babban shagalin da ya haɗa musamman saboda ni, don haka ina godiya sosai. Sannan kuma ina so na gabatar muku da wacce nake so kuma nake muradi na aura, wato Amra." Ya faɗa yana mai waige-waige. Da sauri suka yi riya suka hau kan stage ɗin suna sanarwa da Umar cewa Amra bata cikin gidan. Nan take Umar ya rikice, da sauri ya sauka daga kan stage ɗin ya shiga bin lungu da saƙo na gidan domin neman Amra. "Yaya Umar?" gaba ɗaya suka ji an furta. Jewa Umar yayi yana mai sauke idanuwansa a kanta, nan take yayi mutuwar tsaye, ganin cewa tabbas Amra ita ce wacce ta kira sunansa ba wani ba. Da mugun gudu ta nufo inda Umar ɗin yake, domin kuwa babban ring light ɗin da ke tsakiyar wajen na shirin faɗo masa. Da mugun sauri ta nufi wajensa tare da ture shi, nan take ring light ɗin wajen ya faɗo mata a jiki. Zaro idanuwa waje gaba ɗayansu suka yi, take gaban Umar ya faɗi. Faɗuwa Amra ta yi tare da gangarawa ta faɗa cikin swimming pool ɗin harabar gidan. Umar bai yi wani tunani ba ya faɗa cikin swimming pool ɗin domin ceto rayuwarta. Mintuna kalilan ya ɗauki Umar a cikin ruwan ya fito da ita. Sauki ajiyar zuciya ya shiga yi babu ƙaƙƙautawa tare da mai da kallonsa kan Amra. Da mamakinsa kuwa sai gata tana sakar masa murmushi, kamar ba ita ce wacce ya shiga ruwa domin cetonta ba. Miƙewa tsaye Umar ya yi a fusace tare da duban Amra ya ce, "Akan me yasa zaki salwantar da rayuwarki saboda ni? Kin san wani irin hali zan shiga idan wani abin ya same ki? Na ga alamun so kike son ki ya kashe ni ko?" Ƙasa da kai Amra ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Tsaki Umar ya ja ya ce, "Aikin banza." Yana furta haka ya bar wurin fatin baki ɗaya. Gaba ɗaya mutanen wajen suka bi shi da kallo. Zuwa inda Amra take suka yi riya suka yi tare da kamo hannunta domin su shigar da ita ciki. Wafce hannunta Amra ta yi daga na Kairiya ta nufi garden da gudu tare da hawa kan bishiya sannan ta kwanta. Ganin Amra ta nufi garden yasa suka yi riya suka mara mata baya. Kallon ga baki ɗaya bakin nasu Gwamna Yusuf ya yi tare da ba su haƙuri, sannan ya sa aka rufe fati ɗin. Nan take kowa ya watse ya kama gabansa. Umar kuwa yana shiga cikin gidan bai nufi ko ina ba sai cikin ɗakinsa, ya faɗa kan lallausan gadonsa tare da sakin ajiyar zuciya. Limshe idanuwansa ya yi, gaba ɗaya Amra ce kawai ke yi masa gizo a cikin idanuwansa. Nan take abin da ya faru ya faɗo masa. Zumbur ya miƙe zaune sannan ya ce, "Ta yaya ƙwayar idanunta suka iya sauyawa lokaci ɗaya? I'm really confused. Ko dai mutum biyu ce?" Girgiza kai ya ce, "No, it can't be possible. Ba zai yiwu ya kasance su su biyu ba ne. Maybe ni ne ban gani sosai ba. Green ne ba blue ba." Shiga cikin ɗakin Safira mom ta yi ta tarar da Safira zaune a kan kujera ta yi tagumi kamar wacce aka yi wa mutuwa. Ƙarasawa inda take mom ta yi tare da zama kusa da ita, sannan ta dube ta ta ce, "Safira, tunanin me kike yi ne haka?" Ajiyar zuciya Safira ta sauke sannan ta ce, "Babu komai mom, kawai dai ni ina son na koma America ne. Ina so na ci gaba da karatun lawyer, please mom, na gaji da zaman wannan ƙasar, ina son na koma." Murmushin yaƙe mom ta yi ta ce, "Ke kuwa Safira, ba ana karatun law a Najeriya ba? Sai ki yi abinki kawai a nan mana. Idan ya so ma kafin lokacin an yi engagement ɗin kuke da Aliyu." Kawar da kanta Safira ta yi ta ce, "Ni fa ba zan yi aure yanzu ba, ni so nake na yi karatu, ba na son aure gaskiya." Girgiza kai momi ta yi ta ce, "Ki sani cewa shi aure sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Kamar ta bakin ki, ko kina so ko ba kya so sai an ɗaura miki aure da Aliyu kuma sai kin zauna. Duk da cewar auren dole haramun ne, amma na san kafin ma lokacin da za a yi miki auren za ki fara son Aliyu kuma za ki ce na faɗa miki." "Allah ya kiyaye. Wallahi na fi ƙarfinsa," Safira ta farta tana mai yatsa na fuska. Miƙewa tsaye mom ta yi ta ce, "Lokaci zai zo da za ki dada maganar da nake faɗa miki." Tana kaiwa nan ta wuce ta bar mata ɗakin. Ajiyar zuciya Safira ta sauke ta ce, "Koma dai menene sai na koma ƙasar Amerika wallahi." Ta faɗa tana mai shigewa ban ɗaki. Ta ɗauro alwala sannan ta gabatar da sallah. Zara na fita kai tsaye part ɗin mami ta nufa, tana shiga ta tarar da Jakadiya tana yi wa mami massaging ɗin ƙafarta. Da sallama ta shiga cikin ɗakin, kana ta samu guri a ƙasa ta zauna. Kallon Zara mami ta yi cikin fara'a ta ce, "Zara, kin gama aikin kenan?" Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Eh mami, na gama. Sai kuma na gobe idan Allah ya kai mu da lafiya." Kallonta Jakadiya ta yi ta ce, "Masha Allah, gaskiya kin burge ni, kuma da alama ba za ki ɗauki raini ba. Ni sai nake ganin kina mun kama da wata wallahi." Yaƙe Zara ta yi ta ce, "Masha Allah, hakan yayi, dama an ce kowane ɗan adam yana da mai kama da shi. Ina ga mai kama da ni ne kika gani ko?" Shiru kawai Jakadiya ta yi ta mai da kallon ta ƙasa, sai kuma can ta ce, "Kash, ai na manta ban taho da nalkwata daga ɓangaren su Samira ba, kuma sabo ne, bari na je na ɗauko."
Haɗa kai Zara ta yi ta ce, "Haba dai, me yasa zaki je ki ɗauko bayan ina zaune a nan wajen? Kada ki damu, ki yi zaman ki kawai a nan, zan je na ɗauko miki." Shikenan, abin da jakadiya ta farta ɗin kenan. Miƙewa Zara ta yi tare nufar hanyar waje. Sai da ta je dab da za ta fita ta ji muryar Mami na faɗin, "Zara, dakata." Tsayawa Zara ta yi cak tare da mai da kallonta kan Mami ta ce, "Mami, menene?" Amsa Mami ta bata da cewa, "Babu komai. Ina so in faɗa miki cewa idan kika je can, dukkan abin da za su yi miki kada ki tanka su, don girman Allah. Ba na so a kuma samun wata matsala, please and please." Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Insha Allahu ba zan kula su ba, Mami." Ta faɗa tana mai ficewa daga ɗakin. Kai tsaye inda ta ga su Samira sun nufa ɗazu nan ta nufa, ta ɗauko nalkwata ɗin Mami. Sai ta zo daidai ƙofar part ɗinsu, kana ta buɗe handle ɗin ƙofar, ba ta yi wata wata ba ta kutsa kai ciki. Take ta shaƙi hayaƙin da ya gauraye ilahirin falon part ɗin su Samira. Tari Zara ta fara yi tare da toshe hancinta, domin kuwa warin shisha ne kawai ke tashi a cikin ɗakin. Waige-waige Zara ta fara yi, nan take idanuwanta suka sauka a kansu Samira wanda ke faman zuƙar shisha. Dubanta suka yi tare da cewa, "Ya aka yi ne, me kuma ya kawo ki ɗakin mu?" Ƙasa da kanta Zara ta yi cikin jin takaicin abin da suke aikatawa ta ce, "Tur da wannan rayuwar irin taku, gaba ɗaya kun taso babu tsoron Allah a zukatanku, wannan wace irin rayuwa ce? Kuna mata kuna shan hayaƙi wanda babu abin da yake haifarwa sai cuta, Allah ya shirye ku. Ni duk ba wannan ba, na zo ne duba nalkwata ɗin Mami, yana ina?" Dariya gaba ɗaya suka kwashe da shi yayin da Yusra ta miƙe tare da zuwa dab da inda Zara take, sannan ta busa mata hayaƙin a bakinta. Kawar da kanta Zara ta yi gefe tare da ɗaga hannunta da zummar dirje bakin Yusra a bango. Sai kawai furucin Mami suka faɗo mata da cewa dukkan abin da za su yi mata kada ta kuskura ta tanka musu. Furzar da iska Zara ta yi waje sannan ta ce, "Ni ban zo wajen nan domin na takale ku ba, na zo ne kawai saboda nalkwata ɗin Mami." Ɗaukar nalkwata ɗin da ke kan tebur ɗin Samira ta yi, kana ta ce, "Gashi nan, ba za a bayar ba, me za ki yi?" Murmushi Zara ta yi ta ce, "Ni babu abin da zan yi, kawai da yake bani in yi tafiya ta salin alan." Miƙewa tsaye Zara ta yi ta ce, "Na ce ba zan bayar ba, kina ‘yar aiki kina min magana yadda kike so, to ki sani cewa ko uwarki." Maganar Samira ce ta dakata sakamakon tsawar da Zara ta daka mata, wanda sai da ta ratsa ilahirin ɗakin baki ɗaya. Take tsoro ya cika zuciyoyinsu baki ɗaya. Cikin huci Zara ta nuna Samirar ɗan yatsa ta ce, "Dukkan abin da zaki yi to ki tsaya a kaina, amma ban da mahaifiyata. Idan kuwa kika kuskura kika saki baki wajen furta magana mara daɗi akan uwata, a ranar zaki san bambancin 'yar sarauta da kuma 'yar magarƙama. Maza miƙo min nalkwata ɗin kafin na ɓata muku rai." Jiki na rawa Samira ta cilla wa Zara nalkwata ɗin, cafkewa Zara ta yi, sannan ta bi gaba ɗayansu da kallo tare da girgiza kai ta ce, "Na fuskanci cewa ba za ku iya zama da mutum cikin lafiya ba tare da wani hayaniya ba, amma tun da haka kuke so, faɗuwa ta zo daidai da zama, domin ni gyatumar ku ce a fannin rashin son zaman lafiya. Mu zuba mu gani, sai kun ɗanɗana wa aya zaƙinta." Tana kaiwa nan ta fice ta bar musu ɗakin, suna ganin ta fita suka sauke ajiyar zuciya. Kallon Samira Basma da Yusra suka yi sannan suka ce, "Me yasa zaki bata nalkwata ɗin?" Amsa Samira ta ba su da cewa, "Ta yaya ba zan bata ba, kuna gani lokaci ɗaya yanda fuskar ta ya canja, kuma ku ce kada in bata? Wannan idan aka bar mu da ita tsaf za ta zane mu, don wallahi yanda nake ganin yanayinta kamar 'yar daba ko kuma in ce 'yar jagaliya." Tsaki Basma ta buga ta ce, "An dai ji kunya wallahi, wai a ce wannan 'yar talakawan ta zo har masarautar mu tana razana mu, gaba ɗaya ta hana mutane sakat. Dole ne mu yi wani abu domin yin maganinta, idan ba haka ba kuma ba za ta daina ba, dole ne mu koya mata hankali." Kwarai kuwa Basma, maganar ki gaskiya ce, dole ne mu koya mata hankali. "Amra, maza ki sauko mu shiga ciki kin ji," cewar Ramla. Girgiza kai Amra ta yi ta ce, "Babu inda zani, ni kawai ku maida ni wajen ‘yan uwana, so nake na gansu." Dafe kanta Kairiya ta yi ta ce, "Shikenan za mu kai ki kin ji, amma ki sauko." Girgiza kai Amra ta ƙara yi alamun a'a. Babu yanda suka iya, haka suka koma ciki suka bar Amra akan bishiya. "Hello, yallaɓai, mun samo matar da kace mu samo, wannan malamar asibitin, yanzu haka tana wajen mu a dajin da muka saba haɗuwa wajen yin harƙalla." Murmushi Gwamna Musa ya saki sannan ya ce, "Masha Allah, wannan good news ne. Ku bani nan da mintuna 20 zan zo wurin." Yana sauke wayar ya ga kira ya kuma shigowa. Sai dai wannan kiran da private number aka kira shi. Kallon screen ɗin wayar ga Musa Muhammad ya yi, cike da mamaki yake bin wayar da kallo. Ɗaga wayar ya yi tare da sakawa a handsfree sannan ya ce, "Who is on the line?" Ji yayi an saki murmushi sannan aka ce, "Wato baka gane ni ba kenan ko? To MK ne. Na ji labarin cewa ka sa an sace Nurse Nadiya saboda ta faɗa maka inda Laila take ko? Sai dai kuma hakan ba zai yi aiki ba domin ita kanta bata san Laila na raye ba. Maza maza ka sa yaranka su sake ta. Idan kuma ba haka ba zan tona asirinka a wajen ɗanka. Na san da cewa babu abin da ka fi so a duniyar nan sama da ɗanka. Bayan ɗanka sai kuɗi ko?
To ka sani cewa ni ne zan je na tona maka asiri, na faɗa masa irin mahaifin da yake da shi. Ɗan jim Gwamna Musa ya yi, daga bisani kuma ya ɓaɓɓake da wata mahaukaciyar dariya. Nan take ya haɗe ransa tamkar bai taɓa dariya ba ya ce, "Ta ina za ka faɗa masa ko ni ɗin wane ne? Wani hujja kake da shi akan hakan? Ka sani cewa ɗana ba zai taɓa yarda da kai ba muddin ba hujja ka nuna masa ba." Daga ɗaya ɓangaren MK ya saki murmushi sannan ya ce, "Tabbas ka yi gaskiya, ba ni da hujja, amma ka sani cewa ina da hujja ta yadda ka yi amfani da makircinka wajen kashe mahaifiyarsa. Ka san dai babu wanda ya fi ƙauna a duniyar nan sama da mahaifiyarsa ko? Kuma kai ɗin nan ne ka kashe ta saboda abin duniya." Take gaban Gwamna Musa ya faɗi yayin da zufa ya fara ketowa ta kowane sashe na jikinsa. Duk esin da ke kaɗawa a ɗakinsa bai hana shi yin tagumi ba, tamkar wanda aka watsa wa ruwan zafi. Haka Gwamna Musa ya rikice, tattaro nutsuwarsa yayi ya ce, "Ta yaya aka yi ka sani? Wane ne ya faɗa maka?" Dariya MK ya kwashe da shi ya ce, "Wato har ka manta da tsohon abokinka kenan ko, Abdullahi mijin Miss Laila ko? Kai da kanka ka sa His Excellency Abdullahi ya gudu daga Najeriya zuwa ƙasar China saboda sharrin da ka makala wa matarsa da kuma shi. Kada ka damu, gaskiya ta kusan bayyana, domin kuwa kundin littafin da ake nema na duk asalin abubuwan da ya faru yana nan cikin tsararren guri. Zan ƙara tunatar da kai, idan baka sa yaranka sun saki Nurse Nadiya ba, zan tona maka asiri. Sannan bar ma in faɗa maka wani abu. Yar Miss Laila guda ɗaya tana Kano, idan ka isa ka gano inda take kuma ka sace ta." Yana kaiwa nan ya katse wayar. Gaba ɗaya Gwamna Musa Muhammad ya rikice da jin furucin MK. Hakan ya sa ya yi gaggawan kiran yaransa masu taya shi aikata miyagun laifuka, sannan ya ce maza maza su saki Nurse Nadiya. Kamar yadda ya buƙata kuwa, haka suka ɗauki Nurse Nadiya suka maida ta gidanta. Bayan sati ɗaya, ko'ina a cikin masarautar ya cika, yayin da aka ƙawata ko'ina da kayan alatu da kuma na al'adu. Babu abin da ke tashi sai ƙamshin abinci da ƙanshin abubuwan maƙulashe, yayin da 'yan aiki suka bazama sai girke-girke da share-share suke yi. Jin hayaniya ya sa Zara miƙewa daga kan gadon tare da yin miƙa, sannan ta ce, "Wai yau me ke faruwa a masarautar nan ne? Ko dai baƙo za su yi ne?" Ta tambayi kanta. Takawa ta fara yi tare da nufar hanyar waje, sannan ta fice daga ɗakin. Nan ta ci karo da Mami wacce ta ci kwalliya cikin shigarta ta alfarma. Sakin baki Zara ta yi tana mai bin Mami da kallo. "Mami, irin wannan kyau haka, me ke faruwa ne?" Murmushi Mami ta yi ta ce, "Magajin wannan masarautar ne zai dawo, wato gawurtaccen ɗana Suraj. Duk wannan kwalliya da kika gani da yadda aka ƙawata masarautar nan duk saboda shi ne. Duk sanda zai dawo daga ƙasar waje, to ana taruwa ne a yi masa tarba ta musamman." Jinjina kai Zara ta yi ta ce, "Gaskiya ne, sai ka ce ɗan gold, ni har na matsi na ga wannan Suraj ɗin naki." Kallon ta Mami ta yi ta ce, "Kada ki damu, a yau za ki gan shi. Yauwa, na ma manta. Na ce zan aike ki da wasu daga cikin 'yan aikin masarautar nan, za ku je ne kasuwa ku siyo min special kayan girki wanda nake masa special domin baya cin abincin kowa idan ba nawa ba. Sannan kuma yana matuƙar son black tea, gashi kuma babu. Shi ne nake so ku je driver ya kai ku sai ku siyo don Allah." "Haba Mami, sai kin haɗa ni da Allah? Kada ki damu, insha Allahu yanzun nan za mu je, bar na ɗauko mayafina." Ta faɗa tana mai shigewa ɗakinta. Lokaci ƙalilan ta ɗauka a ɗaki ta fito, kanta sanye da mayafi blue color. Zuwa inda Mami take ta yi ta ce, "Mami, ba ni kuɗin mu tafi ko?" Mika mata kuɗaɗe Mami ta yi kusan 200,000. Zaro idanu waje Zara ta yi, baki na rawa ta ce, "Mami, irin wannan kuɗin haka sai a ce za a biya kuɗin sadakin wata? Ina laifin 1,000 ma, ƙarƙari idan mun kashe kuɗi da yawa 1,500. Amma shi ne za a zuba uban kuɗi haka? Ni tun da nake ma ban taɓa ganin kuɗaɗe masu yawa haka ba sai yau." Dariya Zara ta baiwa Mami, ta girgiza kai ta ce, "Zara kenan, kina da abin dariya. Ke za ki ga kamar sun yi yawa ne, amma gaskiya ba su yi yawa ba." Sanya hannu Zara ta yi ta karɓi kuɗin tana furta salati, mai da kallonta ta yi kan Mami ta ce, "Amma ni ba na so na je da wasu 'yan aiki." "To da wa kike so ki je?" Mami ta tambayi Zara. Amsa Zara ta bata da cewa, "Da su Samira nake son mu je." Zaro idanu Mami ta yi waje ta ce, "Ke ki rufa min asiri. Ke kanki kin san ba za su je ba, wahalar da kanki kawai kike yi." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Tabbas ne ce zan sa su su je. Bakin ce suna matuƙar tsoron ɗanki ba, to ki jira ki gani." Ta faɗa tana mai ficewa daga part ɗin Mami. Can ta hangi su Samira sai sha'aninsu suke yi hankalin su kwance. Hamdala Zara ta yi tare nufar inda suke. Binta suka yi da kallo ganin yadda ta yi cirko-cirko a kansu. "Ke menene kika wani zo kika tsaya a kanmu?" Zara ta ce, "Yaya Siraj ne ya bamu umarni da mu je kasuwa yin siyayya tare." Jin Zara ta ambaci sunan Siraj ya sa duk suka miƙe tsaye, jiki na rawa suka ce, "To ai sai ki faɗa mana tuntuni, ba wai ki tsaya a kanmu ba." Nan suka nufi wajen parking space tare da shiga cikin mota. Yayin da driver ya tashi mota suka bar harabar masarautar. Kai tsaye kasuwa ya nufa.
Yana zuwa ya fakin, duk suka fito. Nan Zara ta shiga cikin kasuwa tare da fara sayayyar abubuwan da Mami ta gaya mata. A sa'in da su Samira suka samu guri suka zauna abinsu, sai da Zara ta gama sayayya tsaf, sannan ta saka hannu domin ciro kuɗi a jikinta. Wayam ta ga babu kuɗi, babu alamunsu. Zaro idanuwa waje ta yi tare da sakin salati. Yau akwai tashin balagar tsuntsaye kenan. Wani ɓarawon ne ya sace min kuɗi? Tabbas yau babu wanda zai fita daga kasuwar nan muddin ba a fito min da kuɗi na ba. Jere fararen motoci ke tafiya akan titin Wambai tare da dokuna wanda suke mara musu baya da kuma fadawa wanda suka zagaye motocin, yayin da jama'a suka shiga miƙa gaisuwa. Cikin motocin kuwa wani handsome guy ne zaune, akalla zai kai kimanin shekaru 35 zuwa da 8, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yayin da yake riƙe da newspaper a hannunsa. Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Ubangijin da ya yi wannan kyakkyawar halitta. Sanye idanuwansa suke da glasses yayin da hannayensa suke sanye da Rolex. Limshe idanuwansa ya yi masu kama da madara yayin da sumar kansa suka kwanta suka yi luf-luf, sannan sajen fuskarsa masu taushi da laushi suka ƙara masa kyau. Sanye yake cikin lab coat, duban driver ya yi cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Ka wuce da ni kasuwa, zan siya black tea." Murmushi driver ya yi ya ce, "Haba ranka ya daɗe, menene amfanin mu kuma? Yau ɗin nan ka dawo Najeriya, bai kamata ka shiga kasuwa ba, idan muka isa fada 'yan aiki za su zo su siya." Girgiza kai mutumin yayi ya ce, "Kai ne shugaba ko ni ne shugaba? Maza ka yi yanda na ce ɗin ko?" "A gafarce ni ranka ya daɗe, insha Allahu za mu je. Amma me yasa ba za mu wuce shopping mall ba sai kasuwa? Ina ganin kamar hayaniya ta yi yawa a can ɗin." Shiru Yarima ya yi sannan ya ce, "Shi na ga damar zuwa, menene naka a ciki?" "Babu komai ranka ya daɗe," direban ya faɗa yana ci gaba da tuƙi. Kai tsaye kasuwa ya nufa da su, yayin da ya tarar da taron jama'a sun yi zagaye, da alama wani abu ne ke faruwa. Bangaren Zara kuwa babu abin da take sai surfa bala'i, yayin da ta rikita kasuwar a lalle sai an fito mata da kuɗinta. Babu abin da mutane ke yi sai kallo. Fitowa Yarima Suraj ya yi daga cikin mota, daga nesa su Samira suka hango shi, nan take cikin su ya ɗori ruwa. A hankali suka silale daga wajen. Ƙarasawa wajen Suraj ya yi, nan idanunsa ya sauka akan Nazara, wadda sai faman masifa take yi, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Takaici ne ya so kama Suraj, duban ta ya ce, "Ke baki da hankali ne da zaki zo kina tada mutane hankali da hayaniya a wajen nan?" Duban su Zara ta yi, nan suka haɗa idanu a tare, take gaban kowannensu ya faɗi, yayin da suka fara jin wani irin yanayi na daban. Galla masa harara ta ce, "Kai malam, waye gayyace ka nan gurin? Shin ka zo ka biya kuɗin da aka sace ne? To maza maza ware daga nan." Nan take ran Yarima Suraj ya ƙara ɓaci, take ya ji tsanarta ya shiga cikin ransa, ya tsani mace mara kamun kai da rashin sanin darajar kai. Juyawa Yarima Suraj ya yi tare da barin wajen, ya shiga cikin mota yayin da direba suka tada motar suka bar wajen. Kai tsaye suka nufi masarauta. Bayan tafiyar Suraj ne Zara ta ga kuɗinta a dunƙule a ƙasa. Hamdala ta yi tare da bawa mutanen gurin haƙuri. Ta miƙa wa mai kayan kuɗinsa tare da karɓar abubuwan da ta siya. Waige-waige ta fara yi domin ganin su Samira, amma bata gansu ba. Haka ta ci gaba da cigiya, da ta ga ba za ta iya ba ta shiga cikin mota, driver ya ja suka bar kasuwar. Ko da motocin su Suraj suka shiga cikin masarauta, nan take dakaru da fadawa suka shiga durƙusawa suna kwasar gaisuwa tare da yi masa kirari. Fitowa ya yi tare da amsa gaisuwar tasu ɗaya bayan ɗaya, yayin da su Gimbiya Talatu suka sha jinin jikinsu. Gaishe da mai martaba Suraj ya yi cikin girmamawa tare da gaida su Gimbiya Saratu. Sama sama su Gimbiyar suka amsa masa gaisuwar da ya yi musu. Bangaren sa ya nufa kai tsaye tare da nufar ɗakin ajiyarsa. Sannan ya saka thumbprint ɗinsa. Nan take ƙofar ta wangale. Gani yayi an tsaftace ɗakin, an gyara shi ba kamar yadda yake ba. Mamaki ne ya bayyana akan fuskarsa, da sauri ya fita daga cikin ɗakin tare da fitowa harabar fada yana mai ƙwalla kiran kowa na wannan masarautar. Kankace me mutane sun taru a fada, kallon kowannensu ya yi sannan ya ce, "Wane ne wanda ya shiga ɗakin ajiyata?" Shiru gaba ɗaya suka yi, babu mai bakin magana. Daidai lokacin da Mami da Samira ke ƙarasowa wajen. Daka musu tsawa yayi yana mai faɗin, "Na ce wane ne ya shiga ɗakin ajiyata?" Ya faɗa rai a matuƙar ɓaci. Sannan ya ce, "Tabbas ko wane ne wannan ɗan leƙen asiri ne, kuma ba zan rabu da ko wane ne ba. Babu wanda ya san password ɗin wannan ɗakin sai ni ne kaɗai. Ta yaya aka iya buɗewa bayan ni kaɗai ne na san password ɗin?" Kallon Mami ta ce, "Eh, wata sabuwar 'yar aikin mu ce, sunanta Zara. Laifi ta yi, shine mai martaba ya ce za ta dinga share wannan ɗakin. Kuma babu ranar da za ta tashi ta faɗi ba ta share ba. Where is she?" Yarima Suraj ya tambaya cikin tsananin ɓacin rai. Daidai lokacin da motar su Zara ke shigowa, fakin motar direba ya yi.
Sannan ta fara fitowa da kayayyakin da ta je siya. Mai da kallonsa suka yi baki ɗaya kanta. "Yauwa, kaga yar halak, ita ce wannan," Mami ta faɗa tana mai nuna masa Zara. Take ran Yarima Suraj ya ƙara ɓaci sosai ganin yarinyar da ya gani a kasuwa. Ƙarasawa wajen Zara ta yi ganin yadda gaba ɗaya suke binta da idanu. Hakan ya sa ta kawar da kanta gefe. Nan take ta haɗa idanu da Suraj. Take gabanta ya faɗi. Sakin kayan da ta riƙo ta yi, gaba ɗaya suka faɗi a ƙasa. Sannan ta fara tafa hannunta tare da riƙe haɓata ta ce, "Iye, wato har gida ka biyo ni kenan? Ƙara ta ka kawo ko me? Dama ina ganin fuskarsa na san kai ba na Allah ba ne. To maza maza ka fice daga cikin masarautar nan, kada ka bari Yarima Suraj ya shigo ya tarar da kai a nan, domin ba za ka ji da daɗi ba." Murmushin Yarima Suraj ya ce, "Au, haba, da gaske?" Amsa Zara ta bashi da cewa, "Ƙwarai da gaske nake, ko ka zaci ƙarya nake yi? Idan ka bari Yarima Suraj ya zo ya ganka a nan gurin, Allah ba za ka ji da daɗi ba." Kallon ta mami ta ce, "Wane Yarima Suraj ɗin kuma bayan gashi nan a gaban ki?" Nan take gaban Zara ya ba da wani irin sauti. Kan bala'i, da gaske shine dama? Amsa mami ta bata da cewa, "Ƙwarai kuwa, shine mana." Haɗiye tsoron da ke ƙoƙarin bayyana Zara ta ce, "Shikenan, ni kam tawa ta ƙare." Jiki a saɓale Zara ta ɗauki kayan da ta zube a ƙasa, sannan ta fara ƙoƙarin wucewa ta gefen Suraj. Zuciyarta na dukan uku uku. Daga sama ta ji muryarsa na faɗin, "Dakata." Tsayawa ta yi cak yayin da ta kasa motsa ko da ɗan yatsarta ne saboda tsananin tsoron da ta shiga. Zagayowa Yarima Suraj ya yi har gabanta, sannan ya tsaya yana mai fuskantar ta yayin da ɓangare guda idanuwan jama'a ke kansu. Ƙura mata idanuwansa ya yi masu matuƙar ɗaukar hankali ya ce, "Wace ce ke?" Jin tambayar da ya yi mata hakan ya sa Zara ta bashi amsa da cewa, "Ni mutum ce mana." Kallonta ya yi cike da mamaki ganin yadda babu wata alama na nuna jin tsoro a tattare da ita. Hakan ne ya ƙara bashi haushi. "Haka na ce, wace ce ke? Menene ya kawo ki wannan masarautar? Sannan daga ina kika fito? Da me da me kike takama? Sannan tambaya ta ta ƙarshe, ta yaya kika iya buɗe ɗakin ajiya na bayan ni kaɗai ne na san makullin sirrin buɗe wannan ɗakin?" Zololo Zara ta yi tana kallon sa ta ce, "Kai kuwa Yarima, irin wannan tambayoyi haka sai ka ce Google ake tambaya, ai sai ka yi min tambayar ɗaya bayan ɗaya. To da farko dai ni sunana Fatima, amma ana kira na da Zara. Na rasa mahaifiyata ne tun kafin na san ciwon kaina. Yanzu ba ni da kowa sai Anti Binta wacce ke kulawa da ni. Sannan batun menene ya kawo ni masarautar nan babu ita, domin ba ni ce na kawo kaina ba, mami ce ta buƙaci na zo na yi aiki domin tara kuɗin motar da zan koma garin Majigawa. Sannan ka ce da me nake taƙama? To ni dai babu wanda nake taƙama da shi sai mahalicci na, bayan shi kuma babu. Sannan sanin ta yadda na iya buɗe wannan ɗakin abu ne mai sauƙi, domin wani suna kawai na danna ya buɗe shi kenan fa." Ajiyar zuciya Suraj ya sauke sannan ya ce, "Har yanzu baki bani amsa gamsasshiya ba. Zan ƙara tambayar ki a karo na uku. Wace ce ke?" Furzar da iska mai zafi Zara ta yi ta ce, "Kamar yadda na faɗa maka tun da farko, suna na Zara. Ni ɗin na taso ne a cikin magarƙama, tsakiyar masu laifi, hatta daga yin wayo na har zuwa girma na a magarƙama na yi shi." Zaro idanuwa waje gaba ɗaya al'ummar masarautar suka yi. Murmushi Suraj ya ce, "Kenan dai ke ɗin babbar mai laifi ce ko?" Sauki ajiyar zuciya ta ce, "A'a, mahaifiyata ce aka yi wa sharri, shine aka kai ta magarƙama. Bayan ta haife ni kuma ta rasu, kuma ƴan uwanta sun ƙi karɓa ta, shine Hajiya Binta ta raine ni." Ta ƙara she maganar zuciyarta na yi mata zafi da ƙuna. Murmushin mugunta Suraj ya yi sannan ya ce, "Kenan dai mamarki ita ce muguwar ko? Ita ce babbar mai laifi har aka kai ta magarkama. Ai dole ma ƴan uwanta su yi rejecting ɗinki saboda kar su zo suna da na sanin karɓar ki. Sai kuma gashi ke ma kin yi halin uwar taki." Dan ne fushin da ke ƙoƙarin bayyana akan fuskar ta Zara ta yi tare da kawar da kanta gefe ta ce, "Yarima, ka san me zaka faɗa don Allah, ka iya sarrafa harshenka." "Ba zan sarrafa harshen nawa ba," Suraj ya faɗa a matuƙar tsawace. Nuna Zara yayi da yatsanta ya ce, "Na tabbatar da cewa ke ‘yar leƙen asiri ce, kuma idan kika kuskura na gano ke asalin wace ce, to ba za ki sha da daɗi ba." Yana kaiwa nan ya shige cikin fada sannan ya nufi ɓangarensa. Sallamar kowa Junaidu ya yi yayin da jama'ar gurin suka watse. Kallon Zara mami ta ce, "Zara, taho mu shiga daga ciki." Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Zara ta ce, "Wallahi mami, na yi duba da irin mutunci da kuma kimar da kike da shi a wajena ne. Hakan yasa na rabu da Yarima Suraj, amma da ba haka ba, wallahi la'azim da sai ya san cewa Allah ɗaya ne. Ba zan ji daɗi a zagar wani mahaifiyarsa ba. Haka zalika ni ma ba zan ji daɗin a zakar min tawa mahaifiyar ba. Da ka zagi uwata na gwammace ka kwana kana zagi na." Tana kaiwa nan ta shige cikin fadar sannan ta shiga ɗakin kwananta wanda aka ware mata a matsayin 'yar aiki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.